أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na mai isar da gaisuwa ga masu sauraron wannan barnamij na Halinka Jarinka. Alhamdulillah, muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan dama na ci gaba da wannan program ɗin, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu zama mun amfana, mun amfanar da kanmu, mun amfanar da kuma wanda suke sauraro gabaki ɗaya. Kamar yadda aka sani, dama muna magana ne akan littafin tarbiyya wanda yake Imam Sajjad alaihi salatu wassalam, wanda ya karantar da al'umma ta hanyar addu'a yadda za su siffanta da siffofi na musulunci. Mun yi bayani daga ciki wanda mun sani cewa da muhimman ginshiƙi na karatu na addini ya shafi abubuwan da suka shafi aƙida, aƙidoji, da wanda suka shafi akhlaq, da wanda suka shafi hukunce-hukunce na fiƙihu. In mutum yana so ya samu tarbiyya na addini, ya samu tarbiyya na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ahli baitihi, ya samu yardan Allah, dole sai ya yi ƙoƙari gwargwadon abin da ya sauƙaƙa, ya san aƙidojin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mishi, kuma ya zama ya samu tarbiyya na akhlaq, na ɗabi'u wanda Allah ya ce a siffanta da su, da ɗabi'un da ya kamata ya zama an guje su, an nisance su, da kuma hukunce-hukunce na fiƙihu na tafiyar da rayuwa da sanin hukuncin Allah a kowane abu daga cikin rayuwa, wanda bai halatta mutum ya aikata aiki ba sai ya san hukuncin Allah a gare a cikin wannan, kamar aure, kamar kasuwanci, da duk waɗannan abubuwa, da abubuwan da suka shafi siyasa da sauransu. Dole mutum ya zama na cewa ya nemi sanin mai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce akan wannan. Amma wannan barnamij ɗin, wannan darasin da muke yi ya shafi ɓangare na biyu daga cikin wannan abubuwa guda uku, ya shafi akhlaq ne, tarbiyya na siffantuwa da siffofi masu kyau da nisantan siffofi marasa kyau. Ranaku masu albarka wanda ambaton shi ya zama wajibi ga al'ummar musulmi su zama sun san abubuwan da ya faru lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda sallallahu alaihi wa sallam, saboda sanin abin da ya faru lokacin manzo da sanin abubuwan da manzon Allah ya karantar da al'umma zai taimaka mana wajen tarbiyyantuwa da tarbiyyan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi yake so. A wannan rana kamar ta yau, rana ne wanda Allah a cikin Alkur'ani ya gaya wa manzansa sallallahu alaihi wa sallam lokacin da suka yi munazara da mutanen Najran, Kiristocin Najran, lokacin da suka zo, manzon Allah ya rubuta wa shugabansu leta yana kiransu zuwa ga musulunci. Sai ya zama na cewa shi shugaban da ya ga leta din, ya ga girman letan, sai ya kirawo mashawartansa daga cikin manya-manyan su fada-fada na Kiristoci, ya ce ga leta nan daga manzon Allah ya zo gare mu, me ya kamata mu ba da jawabi? Sai suka ce ai bai kamata ya zama an yi saurin ba da jawabi ba, yana da kyau a je a bincike a san abin addini. Kuma dama suna da masaniya, Kiristoci da Yahudawa, a cikin littattafansu Allah ya ambata cewa a ƙarshen zamani annabci daga duka duka 'ya'yan Annabi Ibrahim ne, ala nabiyina wa alaihi salam. 'Ya'yan Ishaq da Yaquba da 'ya'yansa da suka biyo baya, su Annabi Isa, Annabi Musa, duk zuriyan Ishaq ne. Kuma Allah ya yi alkawari, kuma su sun san da wannan alkawarin, cewa a ƙarshen zamani annabci zai koma gidan Annabi Ismail, wanda shine babban ɗan Annabi Ibrahim, wanda Allah ya umarce shi ya layya da shi a lokacin aikin hajji, wanda albarkacin wannan sadaukar wanda Annabi Ibrahim ya yi da mamar Ismail ta yi da shi Annabi Ismail kansa, sadaukar da suka yi, sai zama Allah ya sa mana ya zama ranar Idi wanda muke yanka a ciki. Duk a cikin wannan Zulhijja ɗin 10 ga wata muka yi idi, babban idi na sadaukarwa, abin da ka fi so zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin wannan ya baka imani ya zama an yi. Bayan nan sai Gadir Khum a 18 ga watan Zulhijja, wanda a cikinsa Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin ranar Gadir Khum Allah ya kammala addini, ya cika ni'imansa ga al'ummar musulmi, kuma ya yarda musu da matsayin musulunci ya zama shine addininsu. Bayan Allah ya gabatar da cewa al-yawma ya'isal ladhina kafaru min dinikum, kafirai yau sun yanke ƙauna daga cewa za su yi galaba akan al'ummar musulmi. Duk wa'annan ni'imomi din a ranar Gadir Allah Subhanahu wataala ya tattara shi ya bayar wa wannan al'umma din da jagorancin Imam Amirul Muminin Ali bin Abi Talib da 'ya'yan shi, wanda manzon Allah ya cikakken bayani a kai. Tare da cewa darasinmu ba darasin tarihi ba ne, amma tuna wa'annan kamar yadda Allah yake cewa wa zakirhum bi ayyamillah, duk abubuwan da manzon Allah ya aikata a cikin wannan al'umma ɗin yana cikin ayyamullah. Ka gani Allah ya ce a tunatar da mutane da ayyamullah. Ayyamullah shine ranakun da Allah ya yi nafahat, ya yi ni'ima ga al'umma, kuma wa'annan abubuwan da suka faru suna taimakawa wajen sa mutane su tsaya kan siratal mustaqim, tunatarwa wanda a zamanin annabawan farko Allah ya umarce su da yin wannan domin al'umma kar ta karkace akan hanya. Mu ma a zamaninmu tuna wa'annan ranakun zai taimaka mana wajen tsayawa akan hanyar Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ba so ɗaya ba so biyu ba ya faɗi cewa zai bar mana abubuwa masu nauyi guda biyu, da Alkur'ani da itra ɗinsa, iyalan gidansa, wanda Allah mai lutufi da tausayi da rahama ya yi mishi alkawari cewa wa'annan imamai 12 ɗin nan ba za su rabu da Alkur'ani ba har zuwa ranar da za su gamu da shi a gaban tafkin Alkausar a lahira. Cikin abubuwan da suka faru a cikin Zulhijja wanda suke da muhimmanci akwai, kamar yadda na ce, shi mubahala wanda manzan Allah ya da wa'annan kiristoci ɗin lokacin da suka zo, bayan sun yi tunanin cewa to su je su yi bincike akan musulunci sannan su san me za su faɗa na matsayin da za su bayan na wato jawabi ga letan da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya rubuta musu. Sai suka taso suka zo Madina. Da suka zo Madina sun saka sakandami cross ɗin kiristoci, sun saka zinari, zobban zinari, sun saka riguna na alhariri, sun yi ado da kaya masu tsada da sauransu haka suka zo. Shugabansu sunan shi Abdulmasih, kamar yadda ake cewa Abdullah da sauransu haka, shi Abdulmasih suka sa tsananin nitsewa cikin wato wannan kiristanci ɗin nasu. Da suka zo Madina sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karɓe su ba. Sun zo masallaci, manzo Allah bai karɓe su ba, bai je gare su ba, ya ɗauke. Sai suka je suka samu Uthman da waɗansu suka tambaye su, gashi sun taso sun zo suna so su ga manzo sallallahu alaihi wasallam, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ki ba su ido wannan gani. Ko menene dalilin da yasa ba za sai suka ce su ba su sani ba. Ana suna so su san dalilin da yasa manzo bai yadda ya gansu ba, su je su samu Imam Ali alaihi salatu wassalam. Kuma kaga da yawa daga cikin abubuwan da suka faru a tarihin musulunci duk gaba ɗaya al'umma har sahabban manzan Allah, abubuwa in ya murɗe musu suna koma zuwa ga Imam Ali ne ya warware musu. Suka je suka ce su je samu Imam Ali, suka je suka same shi, sai Imam Ali ya gaya musu cewa su canja kayan da suka zo a kayan da suka sassaka a jikinsu, su zinari, rigunan alhariri da sauransu, duk su cire su sa kaya wanda yake mai sauƙi, wanda yake manzo zai amince ya gansu. Sai suka je suka caccanja, suka bi shawarar da Imam Ali ya gaya musu. Sai suka zo, sai manzo ya karɓe su hannu biyu, aka manzo suka zauna da su, aka ta yi mubahasa, ma'ana aka tattaunawa akan aƙidoji daban-daban nasu da bayanan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu, da ayoyi daban-daban manzon Allah ya musu bayani. Amma sai suka ta yin jayayya, suka ƙiyarda da bayanan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya saukar da umarni ga manzan Allah cewa fa in hajjuka min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum Thumma nabtahil fa naj'al la'natullahi alal kazibin. Wannan da Shi'a da Sunna ba su da tababa, ba wani wanda yake da shakka akan cewa wannan ayan mubahala ɗin ya sauka ne akan manzo sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa. Saboda lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya fito mubahala, daga shi sai Imam Hussein a hannunsa ya ɗauke shi, sai Imam Hassan da ya riko shi, sai Nana Fatima take da shi, sai Imam Ali. Su kaɗai su biyar ɗin nan su ne suka zo yin mubahala da waɗannan kiristoci ɗin. Kuma ga abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani. Gani an tambayi daga cikin a'imma cewa wani aya ne a cikin Alkur'ani wanda ya fi nuna darajar Imam Ali da matsayinsa, sai ya ce ayan mubahala, ko Imam Rida daga cikin a'imma cewa ayan mubahala, saboda Allah ya ce wa manzansa ka kira, ka gaya musu, mu kira 'ya'yanmu ku kira 'ya'yanku, mu kira matanmu ku kira matanku, mu kira kawukanmu ku kira kawukanku, wa anfusana wa anfusakum. Sai ayan nan ta tabbatar da cewa Imam Ali nafsun nabi ne, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, jininka jini na ne, tsokanka tsokana ne. Da Imam Hassan da Husaini da Nana Fatima ba so ɗaya ba so biyu ba, manzo sallallahu alaihi wasallam ya sha faɗan wannan. Sai da kan ma ya ce mata ummi abiha, domin nuna matsayinsu da darajansu. A gani sai zama da manzo Allah ya fito da wannan lokacin da manzo ya zauna ya ɗaga hannu sama, babban kiristocin Abdulmasih ɗin sai ya zama dama ya gaya musu, ya ce in kun ga manzon Allah ya fito da sahabbansa da mutanen gari ya zo, to ku yadda, mu yadda a yi wannan tsinuwa ɗin. Amma in kun ga ya zaɓo na kusa da shi ya zo da su, to gaskiya yake faɗa, kar ku yadda ku yi wannan. To lokacin da manzo ya zauna ya ɗaga hannu zai addu'a, sai yake cewa wannan zaman da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi zama ne irin na annabawa, kuma ɗaga hannunsa nan da ya yi irin na annabawa, in ya yi addu'a Allah ba zai mai da addu'ansa ba, da waɗannan fiskokin da nake gani tare da shi. Sai zama ni cewa suka ce ba za su yi tsinuwa da wannan mubahala ɗin da manzon Allah ba, sun yadda za su ba da jizya, za su ba da jizya na kayayyaki da su kayan yaƙi da kayan sa da sauran abubuwa na duniya wanda suke na haraji da aka sa wasu wanda ba musulmi ba, amma suna ƙarƙashin daular musulunci, musulunci zai kare su. Suka yadda suka yi wannan. Bayan sun yi sun tafi, wasu daga ciki da yawa suka zo suka musulunta, wanda daga baya ma dai kusan za a ce gaba ɗaya sun musulunta. A cikin irin wannan ranaku ɗin na mubahala da kuma suratul halata wanda ta sauka duk a cikin irin wannan ranaku na Zulhijja, daga ciki yana nuna Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana gidan da ya kamata mu yi koyi da su saboda kar mu ɓata. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya riga ya isar da amanan da aka bashi, ya isar da alkawarin da aka yi mishi. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Allah ya ce mishi ka isar da abin da aka umarce ka, kuma kar ka ji tsoro, Allah zai kare ka daga mutane. Duk abin da mutane suka yi na kin yadda da abin da ka faɗa, suka bi son ransu, Allah zai kare manzo daga wannan. Amma ya saukar da nauyin da yake kansa. Kuma manzo ya ce duk wanda suke wajen taron Gadir Khum wanda aka yi a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam a shekaran ƙarshe, shekara na 10 na hijira, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda suke wajen su isar da wanda ba sa nan, iyaye su isar wa 'ya'yansu. Mu muna godiya wa Allah subhanahu wataala da ya zama a wannan zamanin Allah subhanahu wataala ya yi halittar mu a wannan zamanin, lokacin da ya zama na cewa an samu canji albarkacin Ruhullah Imam Khomeini Qudisa Sirruhu, Allah subhanahu wataala ya ƙara mishi ɗaukaka, albarkacin juyin musulunci da ya sai ya kasance wannan haske ɗin ya yaɗu a duniya, kamar yadda Imam yake cewa juyin mu infijarun nur, wato kaman haske ne fashe ya yaɗu, ya fantsama a duniya gaba ɗaya, wanda albarkacin wannan ma Allah subhanahu wataala ya sa muka kai ga fahimtar wannan ni'ima ɗin da Allah subhanahu wataala ya yi. Dalilin da ya sa na ɗan tsawaita bayani akan wannan, kamar yadda kuka sani lokacin darussosinmu na baya, na yi ƙoƙarin bayani akan ma'anan tauhidi da kuma matsayin Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, wanda daga cikin a'imma bayan Imam Ali sai Imam Hassan al-Mujtaba, bayan Imam Hassan al-Mujtaba sai Imam Hussein ash-Shahid wanda ya yi shahada a filin Karbala, bayan shi sai ɗansa Imam Zainul Abidin wanda yana filin Karbala, Wanda Allah subhanahu wata'ala domin a ɗauke mishi nauyin wannan jihadi ɗin ya zama yana cikin rashin lafiyan da ba zai iya yin faɗa a wannan lokacin ba, sai zama ba shi da Allah ya ɗauke mishi wannan, kuma Allah ya nufin zuriyar manzan Allah su ta ci gaba daga tsatsonsa. Sai zama shi bayan abin da ya faru na waƙen Karbala da bala'in da suka gani a cikin wannan kama su da aka yi a matsayin bayan yaƙi, bayi na yaƙin Karbala, aka bi da su garuruwa ana yawo da su, suna na Zainab da 'ya'yan gidan manzan Allah gabaki ɗaya, yara ƙanana cikin wahaloli. Kuma abubuwan da Banu Umayya suka yi a al'ummar musulmi a cikin wannan shekarun, suka kai hari Madina, suka kashe mutane, duk yawanci wanda suke da rai na sabon manzan Allah sun kashe su, kuma suka yi fyaɗe wa matan Madina, har ake cewa an haifi 'ya'ya wanda suke na shegu wajen ɗaruruwa, banda abubuwan da suka yi na tozarta arzikin mutane da mutuncin mutane da sauransu haka. Duk waɗannan abubuwan natija ne, tunda bai wuce shekara 50 bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, natija ne na rashin aiki da umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah subhanahu wataala da ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum, ku yi da'a wa Allah, ku yi da'a wa manzan Allah, ku yi da'a wa ulil amr. Da'a wa ulil amr shine da'a ga manzan Allah, da'a ga manzan Allah shine da'a ga Allah. Su wane ne ulil amr ɗin nan? Su wane ne ulil amr? Wanda Allah ya ce wajibi ne mu musu da'a, kamar yadda za mu yi wa Allah da'a, mu yi da'a wa manzan Allah, su ai musu da'a. Da'an su irin na manzan Allah ne. Allah bai sa kaidi ba, bai sa cewa ku yi musu da'a a waje kaza, kar ku yi musu in sun yi kaza ba. Allah ya ce kawai ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Ulil amr ɗin nan duk malamai wanda suke ma'abota ilimi, wanda suke da tarbiyya, suke da tsoron Allah, sun ce wannan ulil amr bayan da za a Allah ya ce a musu da'a face su ma'asumai ne, ba sa saban Allah. Kuma hadithin thaqalain wanda Shi'a da Sunna duk sun ruwaito wannan hadisi din, ya nuna cewa da su da Alkur'ani ba za su rabu ba har su gamu da manzon Allah a ranar tashin kiyama. Kaga suna nan. Shi Alkur'ani littafi ne wanda yake a hannunmu, amma wannan littafi mai alfarma wanda yake yafi dukkan muhaiminan, wanda yake Allah ya ce muhaiminan, wanda yake shine yake ya shafe dukkan littattafan da suka gabata wanda Allah subhanahu wataala ya aiko, ya ƙunshi kuma duk saƙon da suke ciki har da ƙari na abin da babu a sauran littattafai da suka gabata. Littafi ne wanda yake Allah subhanahu wataala ya saka, ya aiko shi gare mu, amma igiyansa yana hannun Allah subhanahu wataala. Ka gani? Ba kaman yadda malamai a nan bisa tarbiyyar Ahlul Bait suka karantar da mu, shine cewa littafin Alkur'ani ba kamar yadda ruwan sama yake sauka daga sama ba ne, ya zama an jeho ruwan sama ya zo ƙasa shikenan babu shi a sama. Alkur'ani ba haka ba ne. Alkur'ani igiya ne wanda yake ɗaya hannun igiyan manzo Allah, ɗaya hannun igiyan yana hannun Allah, ɗaya kuma yana hannun mu. Sai mu kama mai tarbiyyantu da tarbiyyan Alkur'ani sai mu je sama. Kaga a nan yanda aka yi bayani wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko zuwa ga igiyan Allah, wanda igiyan Allah na manzo sallallahu alaihi wasallam ya fassara shi da Imam Ali da a'imma alaihi salatu wassalam. Kaga Alkur'ani wanda su ba za su rabu da Alkur'ani ba, ya nuna Alkur'ani ba kawai littafin larabci ba ne wanda kawai saboda ka iya larabci zaka zo ka ɗauki Alkur'ani ka fassara yadda ka ga dama. Ka gani yanzu mutane da dama a irin wannan zamani namu, musamman a garuruwa daban-daban na duniya, a wannan zamani wanda yake na ci gaban technology na rediyo da talabishin, mutane da dama suna bayanai akan Alkur'ani kawai saboda suna ganin sun iya larabci, sai su karanta Alkur'ani su fassara, ba su komar da shi zuwa ga fassarar da manzon Allah ya yi akan wannan ayoyin Alkur'anin ba, ba su mai da shi zuwa ga fassarar da Ahlul Baiti suka yi akan wannan ayoyin ba, saboda iliminsa la yamassu ilal mutahharun, ba masu iya kaiwa ga zurfin ma'ana na Alkur'ani sai masu tsarki. Allah ya ce mutahharun. Kuma Allah a cikin Alkur'ani, ba hadisi ba ne balle ka ce ko da'ifi ne ko wannan, a cikin Alkur'ani Allah yake cewa inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Ahlul Bait ba saɓani a tsakanin al'ummar musulmi na cewa Ahlul Bait ana nufin Nana Fatima da Imam Ali da Hassan da Hussein, wanda manzon Allah ya faɗa, kuma wanda hadisai da dama sun zo da bayani su wane ne Ahlul Bait. Ka gani? Duk da cewa akwai abubuwa na shukuk da aka sassaka na faɗaɗa yalwan ma'anan Ahlul Bait da sauransu na don a sassaka wasu wanda Wanda suke manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa su ba, amma mutum yana son gaskiya kuma yana neman shiriya, to in ya bincike zai gane cewa su wane ne Ahlul Bait da Allah yake nufi a cikin Alkur'anin nan, su wane ne manzo yake magana. Na farko akwai batun duk wanda ya zo daga tsatson manzon Allah yana da daraja, yana cikin sharifai, yana daga cikin Ahlul Bait wanda ya kamata a girmama su, a ɗaukaka su, a gabatar da su a gaba da sauransu. Su kansu wa'annan Ahlul Bait din sun san darajar wa'annan 12 wanda ake musu salati. Saboda Ahlul Bait wanda ake wa salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wanda wannan ruwaya ne wanda yake kowa ya san da shi. Salatin da ake wa Annabi Ibrahim da iyalan gidan Annabi Ibrahim ana yi wa waɗanda suke annabawa ne daga ciki, wanda da wasiyye wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su jagorancin al'umma a hannunsu. Haka kuma na manzo sallallahu alaihi wa sallam ana yi wa manzon Allah ne da a'imma su 12 manzon Allah ya ambace su a matsayin jagorori na al'umma, ya ce musu khulafa'ur rashidin. Rashidin su shiryayyu ne masu shiryarwa, su jirgin ruwan tsira ne, in ka hau ka tsira. To wannan Imam Zainul Abidin alaihi salatu wassalam shine na huɗu a cikin wa'annan a'imma 12 din, bayan Imam Ali sai Imam Hassan al-Mujtaba, sai babansa Imam Hussein, sai kuma shi. Albarkacin shahadan Imam Hussein da matsayin da yake da shi da wahalan da ya sha na umarni da ma'arufi da hana munkari, sai kasance Allah ya saka a'imma guda tara su zama a zuriyansa. Daga kan kuma Imam Zainul Abidin ya zama shine wanda ya zama baƙiya na gidan manzan Allah, wanda ta wajensa zuriyar manzan Allah ya ci gaba ba a kashe shi a filin Karbala ba. To yin bayani a cikin wannan fage din yana da zurfi sosai, kuma duk wanda yake sauraron jawaban da ake yi yana iya fahimtar cewa lalle wajibi ne shi akan kansa ya tashi ya bincike ya gano waɗannan abubuwa ɗin. Ba kowane abu ne watakila sai an iya gaya mutum a wajen jawabi ba. To mun ɗauki littafin addu'a na Imam Zainul Abidin ya zama mana shiriya, ya zama mana abin da za mu sa a gaba wajen koyon tarbiyya da karantarwa wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda gidan manzon Allah na Fatima da Imam Ali da Hassan da Husaini suka karantar, saboda shi ya tashi a cikin wannan gida din ne na wannan tarbiyya din, kuma shi ya zama amanan addini yake hannunsa bayan babansa Imam Hussein. Sai ya kasance a wannan lokacin saboda tsananin bala'i da fitina na kashe-kashe da ake, duk wanda ya bi Ahlul Bait a wajen kashe shi ake yi, ko duk wanda ya soki mulkin Banu Umayya kashe shi ake yi. Sai ya kasance duk abubuwa na addini wanda ya kamata ya zama bai taƙiya ba a cikin yin wannan wajen karantar da mutane, amma ta hanyar addu'a sai ya zama bai ɓoye komai ba. Bayanin a'imma, bayanin haƙoƙi na Allah subhanahu wa ta'ala da annabawan Allah da haƙoƙin mala'iku da mabiya annabawa na sahabban da suka dace da tarbiyyar da ya kamata ya zama an so su akai, duk ya yi bayani kowanne a cikin. Insha Allah za mu ci gaba inda muka ɗora. Kuma daga ciki a cikin wannan littafin akwai sahifa sajjadiya kamila, akwai sahifa sajjadiya jami'a. Shi kamila ɗin nan mutawatir ne isowansa zuwa gare mu, ka gani ba wani shakka a kai daga wajen Imam Zainul Abidin ne. Addu'a guda 54 ne a ciki, wanda shi kansa insha Allah za mu ƙara bayani akan abubuwan da shi wannan littafi ya ƙunsa, kuma za mu mai da abin da za mu fara karatu da shi ya kasance addu'a na 20 wanda ya yi shi akan makarimul akhlaq insha Allah. Kuma malamai da dama sun tarjama wannan addu'a din, kuma sun yi karantarwa ba ɗaya ba ba biyu ba, na ƙoƙarin nuna wa mutane irfani na gaskiya na musulunci, ma'ana hanyar suluk, sayarwar suluk na hanyar da zaka kai ga Allah na musulunci da tarbiyya irin na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Insha Allah za mu tsaya a nan, insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya.